Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa, saboda ta riƙa sonsa, saboda ta riƙa ƙaunarsa, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinsa ya dawo kansa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wani namijin za ka samu yana da budurwa, amma kuma budurwarsa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ma sai ta ƙi fitowa, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron sa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa, laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne, aurenta zai yi, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ya kira ta a waya ta ƙi ɗauka, kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba, ko in ya mata magana ta WhatsApp nan ma dai ba za ta kula shi ba. Ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka saboda yana so zai mallake budurwar nan tasa, saboda ta so shi da ƙaunace shi, hankalinta da tunaninta da ra'ayinsa ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri akan budurwarka, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri idan namiji yana so zai yi amfani da shi akan budurwarsa, to da farko mutum zai samo farar takarda ne tas wanda babu zane a jikinta. Sannan zai samo itacen lalle, zai samo tawada. To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka ga tsakiyar nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka sa, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, Ko sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sallama, ba za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To sai ka ƙudirce niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum, la yastakhlifannahum." Da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka a cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunar, da santa da ƙaunarka a cikin zuciyarta. To ana yin wuridin la yastakhlifannahum ɗin kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo kaji manya guda huɗu sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi duk wanda ya yi shi zai yi farin ciki, 'yan uwa, bisalam.